Assalamu alaikum wa rahmatullah. Zainab Mai Agogo ke farin cikin sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Maraba da Ramadan. Shirin da muke amsa tambayoyin da kuke aiko mana dangane da abin da ya shafi wannan wata na azumin Ramadan da muke ciki. Liman masallacin Juma'a na Bakin Ruwa, Malam Baffa Musa Muhammad Bakin Ruwa, shi ke amsa tambayoyin da kuke aiko mana. White Blood Multimedia, masu mallakin jaridar Kakaki Hausa da kuma Kakaki 24 da ke yaɗa shirye-shiryensu a kafafen sadarwa na zamani, suke ɗaukar nauyin kawo muku wannan shiri. Malam Baffa, a madadin masu sauraro muna maka barka da shigowa wannan zaure.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A malam, kamar yadda masu sauraro suke aiko da tambayoyinsu, a yau ma insha Allah akwai wasu tambayoyi da masu sauraron namu suka aiko kuma suke buƙatar ƙarin haske. Mai tambaya na farko yake cewa, malam, dan Allah ya hukuncin wanda yake yin azumi amma baya sallah?
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan yawmiddin, wa ba'd. Mutumin da ya zama yana yin azumi kuma baya sallah, to hukuncinsa ya zo da babban laifi.
Na'am.
Ba za a ce zai rama azumi ba, amma ya sani ba shi da falala da daraja, domin a wannan wata mai albarka duk abin da kai na alheri za a ninka maka ladansa su 70, haka na zunubi za a ninka maka ladansa su 70. To idan baka sallah, to babban tanajin da Allah ya ma hukuncin ka shine abin da ya zo cikin Alqur'ani. Allah yake cewa fa khalafa min ba'di khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat fa sawfa yalqawna gayya. Cewa aka bar wasu mutane suka zo bayan Allah na gari sun wuce, malamai, sahabbai, bayakin Allah sun tafi sun bar yanzu a wannan zamani, sai ya zama kuma muna tozarta sallah. To wanda da yake tozarta sallah, ya bi son zuciyarsa da sha'awarsa da abin da ransa take so, to hukuncinsa fa sawfa yalqauna gayya, za a jefa cikin wutar jahannam, wanda a cikin jahannam akwai gayyu. Shi kuma gayyu kwari ne mai zurfi a cikin wutar jahannam. Shine hukuncinka. Kaga azumin ya zama bai maka amfani ba, tare da cewa azumi na Allah ne, amma wancan kuma hukuncin Allah ne. To da haka kayi azumi, manzo Allah ya ce da yawa zaka mutum yana ta azumi ba shi da ladan komai sai kishirwar banza. To kaga baka da wannan ladan, wanda azumi na Allah ne, sallah kuma farilla ce. Sannan sallah tana daga cikin rukunai na musulunci, tana daga cikin abin da aka gina musulunci a kansa, kuma ka bar shi. Shi sa sai na Abubakar yake cewa duk wanda ya rabe tsakanin sallah da zakka, wallahi sai na yaƙe shi, saboda babban zunubi ne mutumin da ya bar sallah. In ka bar sallah ba ka yi ba, ka fita daga musulunci, domin sallah ita ce ginshikin addini. Kusan ka kai ridda ma to kaga mutumin da ya ridda, azumin sa ya lalace. Shi yasa farko na ce azumin ka ya lalace dan masu sauci, ba ƙarshe kaga da ana bibiyar abin da Alƙur'ani ya faɗa, kusan ba ka da domin ridda mutum. Duk da dai a nan hukunci za mu ɗauka sai zuciyarka ta ƙudirce cewa baka yarda da ita ba, a nan ka yarda da ita amma ba ka yi, to wasa kake. Da haka hukunci mai wasa da sallah wutar jahannam. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
A malam, wannan tambayar ta yi kusa da ta wannan da yake cewa baya sallar. Yake cewa, Allah gafarta malam, ina ɗaya daga cikin waɗanda azumi yake baiwa wahala. Zan iya bari idan aka sha ruwa sai na haɗe sallolin gaba ɗaya?
A'a, ai kaga ya haɗe da waccan tambayar da muka yi. Da haka ai bai kamata mutum ko da azumi na baka wahala ba. Ai sallah an gaya maka ga yadda ka yi ta. Idan ba za ka iya tsaye ba, aka ce ka yi ta a zaune. Idan ba za ka iya a zaune ba, ka jingina da bango ka yi ta a zaune. Ƙarshe ci aka yi kai in zuciyarka za ka kiyaye me ake ba da zuciya sai kai sallah. Dan haka yana daga cikin alamomin imani da zarar mutum an kin kira sallah yayi azuma. Haka mata, kina girki ko kina wani biki, azuma, ki himma a umarci yara su yi sallah. Wannan shine abin da zai tabbatar da azumin ka. Ai shi azumi, kamar yadda muka faɗa, ba abin da yake koya mutum sai tsoron Allah. To idan baka sallah kuma, ita sallah nan tanha anil fahsha'i wal munkar, tana hana mutum alfasha da munkari. To kuma ka ki, kaga da haka baka da lada mai girma, domin sallah a cikin watan Ramadan ta fi sallah a cikin wani wata ba na Ramadan ba. Ladan da aka samu da girmanta, kuma ga gardi magana wahalarwa a gefe guda. Ai daman gidan duniya gidan wahala ne, kuma in ka sha wahala a nan lahira za ka huta. Da haka ki magana ki ce yana wahalar da ke ko yana wahalar da kai, za ka iya bari sai sha ruwa, wannan ba ta so ba. Wanda zai baka wannan fatawa da cewa za ka iya. In ba za ka iya a tsaye ba, to kai a zaune. In ba za ka iya, ka jingina. Haka aka faɗa game da mai Ahlari duk ya mana bayanin su. Da haka muna fata Ubangiji Allah ya taimaki mutane su ƙoƙari su himma, saboda mun riga mun sani ba wani abu da yake manzon Allah a duniya yake sanya annabi sanyin idanu manzon Allah irin sallah. Manzon Allah idan an masa auma ko wani abu ya taso yake, "Ya Bilal, hutar da mu, kirawo sallah ko mun ji sanyi a cikin ranmu." To ya kaga kenan kai da kake sakaci, a shi shaɗan ya daibaibaye ka, ya hana ka ba Allah. Da haka kai ƙoƙari, dama Allah ce wa inna halaka kabiratun illa.
Illa al-khashi'in, cewa sallah tana da nauyi sai masu tsoron Allah. To kaga kai zaka zama daga cikin marasa tsoron Allah. Da haka muna fata Allah ya gyara mu, Allah ya sa mutane su tsaya su kula da wannan ibadoji da Allah ya dora mana.
Amin. To malam, ita ma wannan tambayar ta gaba kamar mun amsa makamanciyarta a shirinmu da ya gabata.
To na.
Inda yake cewa na kammala cin abincin sahur, zan sha ruwa kenan, sai na ji kiran sallah, shin yaya zan yi?
To tunda ka gama, ai kaga kamar yadda muka faɗa a baya, to ƙoƙari za ka yi kai maza ka kame iya abincin da ka cika gode Allah. Daman shi sahur, ai manzon Allah ya cewa ku yi sahur domin a cikin sahur akwai albarka. Sai malamai suka ce to me ya sahur din? Suka ce ko ruwa makwarwa ɗaya ka sha ka yi sahur. To balantana kai haka ci abinci kawai ruwa ne. Da haka idan alfijir yake to aka kira sallah, as-salatu khairu min an-nawmi. Musamman yanzu zamani da Allah ya kawo mu, za ku ji a wani da wuri suke yi, to ba ruwan ku da wayannan. Amma ku kintaci wannan masallaci ne sai lokacin yayi suke kiran as-salatu tun kafin ma zuwan azumi, to da shi za ku yi lissafi. Dan kun ji wani ya kirawo, kun san dama su da wuri suke, kuka ji masallaci kaza ba kira ba, to kada ku dakata wannan masallaci wanda yake kun san tsayayyu ne akan lokaci, to da shi ake aunawa. Tunda kamar yadda muka faɗa, manzo Allah ya gaya mana cewa Bilalu yana kira, in kun ji Bilal yana kira ku ci abincin ku har sai kun ji dan Ibn Ummu Maktumin yayi. To kaga mu ma'anan sai mu ɗau wancan hadisin cewa dan wani ya kira da wuri wannan abun nan shi sai ka ƙyale wancan wanda yake kira lokaci, to su zaka abin nan da to kun ji wayannan sun kira ko me kuke a hakura. Wannan shine, Allah ka ba mu dacewa.
Amin ya rabbi. Wannan ya ce malam, aikin niƙan gari nake yi, kuma wani lokacin yana shiga bakina har ma ya wuce makogaro. To a lokacin azumi idan hakan ta faru, ya hukunci na yake?
Alhamdulillahi, wanda ya zama yana sana'a, misali kamar masu niƙan gari ko masu da siminti ko masu wata sana'a dai, a cikin sana'a ta sai ka kura tana tasowa na wannan abin da suke sana'a ko a kamfani da sauransu, to su ya halatta gare su. Saboda ai baya da su kare kansu daga barin haɗi wannan abun ko ya shiga cikin cikinsu, sai dai barin sana'a zai kaga kuma ba yadda za mu baka fatawar da zaka bar sana'a domin da ita zaka rufa kanka asiri. Da haka anan ya halatta mutum wani abu na ƙura na gari da shauransu ko abin da ya shafi abin nan rairayi ko wani abu da kake ƙura tana shigan ma ɗan gari na shigan ma ƙirji, to wannan babu laifi. Shi sa Abdullahi dan Abbas yake cewa babu laifi mutum zai iya ma'ana ɗanɗana abinci na misali ko sukari ne ko wani abu a ciki, su ce ba laifi zai iya wannan, ko kuma wani abu da kake nufin zaka siya ba laifi dan ka zo ka ɗanɗana ka jiya abu nan ɗin sai yake, in ji Abdullahi Abbas, kamar yadda shi a mai fiqh sunna ya kawo, a Muhammad Sabiq ya kawo a ciki. Sannan har ila yau an samu daga Alhassan yake cewa an ce yana azumi ma zai iya ɗauka abu ya abin nan ya ɗanɗana ɗansa irin kamar kwakwa ko wani abu, sai tauna masa kuma ya bashi ba tare da ya haɗe ruwan ba sai ya zubar. To wannan ba laifi. Da haka masu irin wannan sana'a na ƙura ko sana'a gyaran titi, misali masu aikin titi, kin ga suna fama da ƙura, duk ba laifi sun yi wannan. Ko wanda yake sana'a bakin titi, sana'a sa bakin titi kuma titin ga ƙura, kamar shauran titina da muke samu wanda za ana aikin titi ƙura tana ta shiga, to duk wannan ba laifi tunda ba da yin kanka bane ba, ba dangan bane ba kai.
Wannan ta ce, malam, na saba yin ɗanɗanon gishiri a duk lokacin da nake dafa abinci. Zan iya ɗanɗanawa na tofar a lokacin azumi?
Eh, ya halatta wannan, shi ma ya halatta azumi za ka ɗanɗana, amma fa kar ɗanɗanon ya yawa fa. Kawai in dai iya kan harshe ne kika ɗan ɗaga kika ji alamar gishirin sa, ka ɗan taɓa dasashin saman kika ji test ɗinsa kuma kika tofar, to ya halatta, ba laifi a cikin musulunci.
To malam, ina ga tambayar mu ta ƙarshe.
Na'am.
Take cewa malam, jinin haila ne ya zo min.
To, na'am.
Bayan kwanaki 2 sai ya ɗauke, kuma na san zai sake dawowa tunda ba haka na saba ba. Zan yi wanka ne da ci gaba da azumi na ko kuma bari zan yi sai na gama gaba ɗaya?
A nan idan mace ya zama tana cikin jinin haila, kamar yadda malamai suke bayani, sai ya zama jinin haila al'adarta, kamar yadda malamai suke bayani, al'adarta sai zama kwana 2 ne ya ɗauki, ko kuma kwana 3 ne ko kwana 7 sai ya ɗauki. To sai ya zo mata yau, da ya zo mata yau misali sai ya zo mata ma kamar 8 na safe zuwa azahar sai ya ɗauki, shikenan kaga ba ta azumi kenan. To gobe bai zo ba, to ta ɗora azuminta, ko da minti ɗaya zai zo in zai ɗauki, to azumi za ta ɗora in dai an sha ruwa.
Ba za ta jira sai ta gama.
Ba za ta jira sai ta gama kwanakin ba. Misali kamar yadda ita tambaya ta, ai me take magana tambayar?
Tana magana ne akan cewa jinin haila ne ya zo mata.
Bayan kwana 2 sai ya ɗauke, kuma ba haka ya saba ba. Ma'ana tana yin sama da kwana 2, amma da ya kwana 2 sai ya ɗauke mata. Ta san kuma cewa bayan kwana 2 nan zai ƙara dawowa. To shin kafin ya ƙara dawowa ɗin, za ta yi wanka ta ci gaba da azumi ne, ko za ta jira har sai ta gama wannan kwanakin da take yi sannan za ta ci gaba da yin azumi?
Ai abin da za ta hukuncin ta a nan shine ta ɗora azuminta. Kwana 2 nan da ya ɗauke, yana ɗaukewa. Shi yasa aka ce ai kullum sai ta duba. Za ta duba kafin kullo alfijir, sannan za ta duba bayan an sha ruwa. Da haka wannan lokuta ya ɗauke mata bayan kwana 2, ta san zai dawo, to ta ɗora.
Kafin ya
Eh, sai ta dinga tattare shi, tana tattare har sai ya kai adadin kwanakin da misali ta saba al'adarta. To idan ta tattara, misali sai bayan kwana 2, misali sai ta yi jini yau ɗaya biyu, sai ya ɗauke mata, to gobe bata gan shi ba, to ta ƙoƙari da asuba da wanda daren ai mun faɗa ga alfajir za ta duba. Tana duba ta ga yau, ta maza ta ɗora azuminta, azumi ya wajaba gare ta. In ta ɗora kwana ɗaya biyu, sai kuma da sai ta bar azuminta. Ko tana cikin azumin ne, misali sai zo da azar sai ta yanki, kaga dai ta samu guda ɗaya na hudun da za ta yi, sai ta samu ya dawo, kaga shikenan ta dai guda ɗaya. Sai kuma kwana 2 sai mata haka, to ta tattara misali al'adarta ta saba sai ta kwana 7, sai mace yake tsintsinka mata kwana 2, kwana 2, kwana 1 ko kwana 3. To duk sanda ya ɗauke sai ta ɗora azuminta. In ta ɗora, in ya kai kwana 7, to ya za ta a nan mas'ala take. To abin da za ta yi, sai ta ƙara kwana 3. Idan ta ƙara kwana 3, ya zama misali kwana 3 da musulunci ba ta ai da an faɗa, sai ta ƙara tastazharu salasata ayyam, za ta saurari a jinin nata ya ɗauke, ta ƙara masa kwana 3, tunda ita al'ada ta kwana 7 ce, to sai ta ƙara kwana 3. Idan kwana 3 nan bai ɗauke ba, to shi kenan ta ci gaba da azuminta. Duk sallah za ta yi sallah ta yi alwala, shine hukuncin ta yadda shari'a ta tabbatar mata. Idan kuma sai ya zama kaga yana zuwa mata kwana kaza, kwana kaza yana ɗauke, kin ga za ta tara kwana 7 ɗin can, sai na ce sai ta ƙara. To duk sanda ya ɗauke sai ta yi azumi, duk sanda ya ɗauke sai ta yi azumi. Wannan yana daga cikin hadisin Hamnatu binti Jahshin, kamar yadda manzo Allah ya gaya mata, ya ce ki dinga lura da lokacin da yake zuwa miki, in ya ɗauke ki ɗora. Haka zaki har sai kin tattara shi ya kai adadin kwanakin da yake. Idan ya zama ya zai miki kwana 15 ne, to kawai ki raba watan ma. Manzo Allah ya ce mata ki raba watan, kwana 15 kina azumi, kwana 15 kina azumin ki. Kuma idan ta zama mumayyaza ce, wacce ita gwani gwana ce ma, ta san kalarsa, shikenan ta san idan misali jinin ne ga yadda yake, idan ba shi ba ne ta san ga yadda yake. To wannan shine kaga ya kuma jinin istihara, jinin cuta, sai ta dinga neman magani tana sha. Amma dai magana amsa a taƙaice, abin da za mu gaya mata shine duk sanda ya ɗauke Ta yi wanka ta ci gaba azuminta.
Ta yi wanka. Malam, kamar yadda ka faɗa a baya cewa ta ringa dubawa, misali idan bayan kafin fitowar alfijir, Idan ya ɗauke za ta ci gaba da azumanta.
Kamar ƙarfe 4 ko 5.
To idan kuma bayan fitowar alfijir ɗin ne ta ga ya ɗauke, kamar da rana haka ko da safe, misali alfijir Bayan an yi sallah, sai ta ga duba sai ta ga jinin ya ɗauke, za ta ci gaba da cin abincinta ne ko kamewa za ta yi?
Kamar misali, bayan an yi sallah. A kamewa za ta kamewa za ta yi. Kuma sannan za ta kaddara tun da ita gashi ta fahimci haka, to abin da ta kame kanta, ta kame kanta, ci gaba ta yi wanka ta yi sallata. Domin ana samun irin wannan matan zaga sai su ce ai kamar yadda ta yi wannan tambayar, waje ce ita wallahi sai ta gama al'adunta, ai tunda a ciki take. A'a, ba daidai ba ne ba. Ko da awa 1 zai iya ɗauki, to za ki wanka ki ci gaba da sallah. Eh, to akwai malamai da suke ta maganganu a kai, kamar shi mai askari yana magana cewa idan mace jinin haila ya zama yana yanke mata, sai ya zo yau ya ɗauke, to sai ki idan ya kasance jini na biyu bayan ta samu tsarki ne, sai ce to wannan jinin da izo na biyu to wata haila ce daban. Idan kuma ya zama misali sai yanke mata bayan misali sai aka ce kamar kwana 10, kaga wani jinin haila ne daban. Idan kuma ba haka ba, to haila ce guda ɗaya, sai ta tattara shi misali har sai ya kai gwargwadon kamar yadda aka tambaya kwanakin da ake magana. Idan kuma ya daɗa daga wannan kwanaki, to ta zama mai jinin istihala, sai ta wanka, sai ta sallah, sai ta azuminta lokacin da jinin ya yanki. Kuma sannan ya halatta mijinta ya zama ya kasance tare da ita. To a nan ne malamai suka yi ta bayani, kamar shi Imam Malik a cikin Mudawwana sai yake cewa idan mace ta ga jini na kwana ɗaya, sannan yanke mata bayan kwana 2, sannan ta kuma ganinsa bayan kwana 2, sannan ya kuma yanke mata bayan kwana 1 ko kwana 2, ta kuma ganinsa bayan wannan kwanaki, ya ce to idan ya zama ya cuɗanye mata, sai ta lissafa kwanakin jinin, sai ta jefar da shauran kwanakin da bata ga jinin ba, sai ta cika waɗancan kwanakin jinin da ya zama al'ada ta ci.
Gwargwadon kwanakin da ta kasance tana yin haila, sai ta nemi istizhari, ma'ana tastazhar salasata ayyam, ta tsaya har zuwa ta ƙara kwana 3 akan yadda dai muka yi bayani. Ma'ana jinin ya tattare mata, kaga kwanakin da bata jinin ba su za ta ɗora azumin ta kai, kwanakin da kuma jinin ya dawo za ta yanki, kuma za ta dinga bibiyar yadda jinin nata yake. Shi yasa shi mai muktasar yake cewa ai wa in taqada duhurun lafaqat ayyamu dami faqat ala tafsiriha. Yake cewa idan wanka misali take na jinin haila sai zama yana mata gutsul gutsul, to sai tattare kwanakin jinin a yadda ta saba a irin yanayinta. Ma'ana malamai suka ce cewa mace idan jinin haila ya zo mata a lokacin da take yin sa, ya yanke mata bayan kwana 1 ko kwana 2 ko awa 1 ma, sai kuma ya dawo mata kafin ta yi tsarki, to ya zama ta cika wancan kwanaki ne, za ta tattare shi sai ya koma jini ne zuwa wancan jinin da irin rabe mata da wuce. Idan kuma ta riga ta saba, to shikenan za ta tattare shi a bisa al'adunta, kuma za ta saurari kwanakin jinin haila. A nan kaga idan wanda ta fara jini shi, ita za ta lissafa shi har sai ya kai mata kwana 15, shine da hukuncin da yake. Idan kuma mace wadda take tana ɗauke da ciki, to kaga zai zama cikin wata 3 ne ko fiye da wata 3 za ta tattare har zuwa misali sai aka ce tana da ciki wanda ya kai wata 3, to shi ke za ta tare kwanakinsa har sai ya kai rabin watan nan kuma kamacinsa. Idan kuma cikin nata ya kai wata 6, to za ta tattare shi, shi wannan jinin za ta lissafa sai ya kai mata kwana 20 kuma makamancin wannan. Wannan shine abin da malamai suka faɗa dangane da ita mace da jinin haila yake zuwa mata ko ya ɗauke mata yake mata wasa.
Malam, muna godiya ƙwarai da gaske da aka samu dama aka zo aka amsa tambayoyin da masu sauraro suka aiko dangane da abin da ya shafi azumin watan Ramadan. Mai sauraro, duba da yanayin lokaci, a nan za mu dasa aya a cikin wannan shiri na Maraba da Ramadan, wanda limamin masallacin Juma'a na Bakin Ruwa, Malam Bafa Musa Muhammad Bakin Ruwa, yake amsa tambayoyin da kuke aikowa. A madadin White Blood Multimedia masu mallakin jaridar Kakaki Hausa masu yaɗa shirye-shiryensu a kafafen sadarwa na zamani, sunana Zainab Mai Agogo nake cewa mu kasance a shirye na gaba. Wa salamu alaikum wa rahmatullah.